Alƙur'ani mai girma ya gabatar da wasu haƙƙoƙa daban-daban da bayar da haƙƙoƙi akan al'amuran gado da kuma samar da cikakken tsarin shari'ar addinin Musulunci, wanda wannan ci gaba ya bambanta da al'ummomin jahiliya inda ƙa'idodin gado suka bambanta sosai. Matsalar gado matsala ce wadda mafi yawancin gidaje suke fuskanta idan mahaifinsu ya rasu, amma sai dai wani lokaci kauce ma umarnin Allah da wasu suke yi shi yake jawo hasumiya cikin lamarin rabon gado, domin wannan shine ake kira rashin sani kaza ta kwana saman dame tana jin yunwa, domin duk abin da ya shafi gado da rabon gado Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya yi bayanin shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai dai anan wata baiwa Allah ce ta kawo kokenta na cewa bayan mijinsu ya rasu, ɗayan ɗakin 'yan uwan zamanta sun ce ɗiyanta da ita ba su da gado akan abin da mahaifinsu ya bari.
Abin da ya tare ni saboda gadon ɗiyana naka sa amsa na amsa min haƙƙi na tsakanin ni da manyan ɗiya. Tambayi gado sun ce ɗiyana ba su da gado. Saboda gadon ana amsa musu na sun ce ɗiyana ba su da haƙƙi gare su. Don ina ni ko nika sa amsa min haƙƙi na tsakani na ne su. Ban ga laifin da son kai mini ba, saboda ni dai ba ni da hannu, ba ni da kawa, ban da wanda ga tallafa mini. Iyana suna daga tallafa, in ciwo sun kai ni na zan tallafa musu. Ni ya ɗauki da lalura biyu na yanzu na buƙaci zuwa gida, na tambayi haƙƙin diyana sun ce ba su bani. Don ina ni kawo koke nan ga taimaka mini. Shi babban ma cayi in na kai shi kotu wallahi tallahi daɗin shi na daɗin su na. Don ina ni ko ni tauna ga domin waga sa mini hannu.
Akwai abubuwa guda uku da malamai suke magana a kansu kamin rabon gado, ya kamata a ce an san su.
Saboda akwai abubuwa guda uku da ake buƙata kafin a raba gado. Na farko shahadatul mauti, na biyu shahadatul milki, na uku shahadatul nasabi. Idan baka samu abu ukun nan ba, ba za ka iya cewa wannan gadon haka bane ko ba haka bane. Na farko a kawo maka ina matar take ma, ta ma mutu daga ko bata mutu ba. Ɗaya kenan. Na biyu wanda ta bari din su kenan ko akwai wasu. Abin da za a raba nata ne ko ba nata bane. Dan ba a son a raba abu wani ya zo ya ce nasa ne, ko kuma a raba abin da ba nata ba, ko kuma a raba akwai ragowar abin da ba a saka a cikin rabon ba. Sai an gama tattara abubuwan, kowa ya ba da shaida iya abin da ta mallaka kenan, an biya mata bashi, an zartar da wasiya, ba mai binta bashi, kayan nata ne, mallakar ta ce ita kadai, ba su tarayya da kowa ba. An tabbatar mallakar ta ce, an tabbatar ta mutu, waɗanda za a ba gadon an tabbatar da dalili cewa suna da nasaba da ita. To ka gaya mun fatawa za ta ware wannan. Shi yasa gado shawara da muke bayarwa, in dai ba karatu ake aka zo kan matsalar gado ba, to sai dai mu ce a tafi gaban alkali, saboda ba wanda zai yarda a raba kuɗi haka kawai a takarda a kai masa kawai ya karɓa ya aiki da dole sai an je gaban alkali.
Da fatar Allah Ubangiji ya sulhunta ku, amin. Ƙarshen rahoton kenan daga Gusau, jihar Zamfara, Anas Ahmad Kobi. Look, mutumina, ka sani damuwa ba ta gusar da damuwa, sai dai ƙarin wata damuwar. Ka sani duk abun da ya samu bawan shi daga Allah ne, yana da kyau ka san hakan a ranka. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin gusan ma kanka duk wani tunani da sai gusan ma da rayuwarka. Yana da kyau ka cire wannan a ranka, ka yi ƙoƙarin gina ma kanka sabuwar rayuwa.